Gwamnatin da yanzu ta kasa fitar da mataimakinsa gwamna kenan yanzu, ban da lalacewa ma Kano haka na ji wata ƙungiya tana surutun banza wai a ɗauki 'yar gidan Umar Ganduje. Ban da lalacewa, mu da muke shari'ar musulunci a Kano, Annabi ya hana, haramun ne mace ta mulki, amma wata zo ta zama mataimakin gwamna saboda shirme. Ko da yake tuwansu suke gyarawa, suna so su ɗan tsotsi ƙashin miya ne a tare da ita. Amma mu Kano ai ba mu kai lalace da mace za ta zama mana mataimakin gwamna ba. Ba mu lalace haka ba. Kuma mu addinin mu ya haramta mana mace ta zo ta mulke mu. Kuma a tarihin Kano gaba ɗaya mace ba ta taɓa mulkin mu ba. Sai a yanzu saboda 'yar gidan shafaffe shafaffe da mai ne Ganduje ake wani kira na propaganda cewa a zo. Ai bari in gaya ma gaskiya, duk waɗanda aka ce an kai sunan su su uku ne ko, to za ka ga cewa duk mutumin mai gaskiya ya san wannan mulkin ta dace da shi.
To kamar waye shi kenan?
Wallahi an sani.
Eh, wai misali in kai izina.
Ai ba wani magana izina, idan ka ce wane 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 su su uku, wallahi tallahi ka san wannan mulkin ya dace da shi.
A to ai gashi kowa yana faɗin ra'ayinsa.
Ka san wannan zai komai.
Wani ya ce ga Murtala shi ne mai kyauta, wani kuma ya ce ga Bici.
Jumana, kyauta ba ita ce Kyauta ba ita ce muhimmanci ba.
To
Sanin mutuncin mutane.
Ai an ce da mu'amalar ba wai
Ina zuwa mana sanin kishin al'umma, sannan kuma nutsuwa da hankali da basira da tunani da girmama mutane, abin da ake so ɗan adam kenan. Ka rabu da maganar ka je ka raba kuɗi da sauransu. Ka raba kuɗi, to ai duk waɗanda za ka raba kuɗi ƴan ƙuranka ne. Don haka magana ta gaskiya, kowa ya san me ya kamata. Amma an zo ana surutun banza, surutun wofi, ana cewa Barau Jibrin ya zo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda wasu ma ɓangaren, watan ɓangaren wani ɗan takarar, saboda rashin tunani da rashin ilimi. Shi yasa ake cewa karka yadda jahili ijaka a kowane irin al'amari, karka yadda jahili ya huce gaba ya ce a ce shi ne shugabanka. To don haka duk wanda zai tara jahilai ne, duk wanda zai tara ba mutane ne wanda suke da mutunci ba. Irin cin mutuncin da ake wa DSP mai daraja ta 5, ana cewa shi ya hana, shi ya hana, shi yake zagon ƙasa, wane ne wane ne, wa ya mutu wa ya farko. Ai duk wannan ya ga Barau ya san Barau ina son zaman lafiya, ya san Barau ina son ci gaban mutanen Kano, ya san Barau ina son ci gaban arewa ta arewa. Zaka ga cewa ka duba wannan ma'aikata da aka ɗauko ta North West, ta ci gaban North West, Barau ne ya kawo ta. ‘Ya'yan mutane ya ɗebe su akan harkar ilimi, ya ɗebi dubunnan yara ya ba su aikin yi. A wannan ina da mutane 4,000 da suke ɗaukan albashi wannan aka raba su da talauci na duk wata. Aikin Barau ne wannan. Shi yasa Barau ni ina son sa, ina ƙaunarsa, saboda ya maida ni mutum. Kuma kamar yadda nake faɗi, wallahi Barau babu abin da ba zan ba da gudunmawa akan Barau ba a duniya.
Amma wai kana tantama akan zargin da ake cewar shi ya hana ruwa gudu, gashi an yanke hukunci amma shi gashi shi ya tsalle ya ce ga wanda yake ganin shi ya kamata a ba mataimakin gwamna?
Yanke hukunci kamar ya? Babu wani wannan yanke hukunci.
A Ganduje ya ce ga wanda ya kamata a ba.
To ai Ganduje duk ranar da aka ɗauki wannan Ganduje yake so, to jihar Kano ta mutu, shi ma Abban ya mutu a siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, saboda babu wanda zai yarda da maganar Ganduje. Ana so a amfani da hankali, ba amfani da son zuciya ba. Shi Ganduje ina amfani da son zuciyarsa ne, ina amfani da buƙatarsa domin ya biya wa Murtala buƙata, saboda da ya ƙi biya Murtala ya ƙi biya Murtala buƙatunsa. Ya samu abubuwa da yawa amma bai kai sunan Murtala ba. To shi yasa yanzu ya bara ya hoɓasa ita maza ice ina son Murtala ba don wani abu ba, saboda dan watakila ya rage ɗan kaifin laifin da suke gani nasa. Kuma har abada mutanen Murtala ba za su ga darajar Ganduje ba.
Duk da shi ne yake nuna musu ƙauna?
A'a, ai Ganduje baya nuna Murtala ƙauna. Da ina nuna Murtala ƙauna, tun mukaman da aka bayar wajen guda huɗu da ɗauka har ma ba ɗansa, da ya kamata i ba Murtala.
Baka ganin rabo ne a lokacin bai rantse ba?
To yanzu ma rabon ma bai rantse ba a deputy gwamna ɗin. Wannan shine magana ta gaskiya. In na ya tashi zero a baya, haka Murtala zai sake tashi zero a nan, saboda ba dan wani abu ba. Ai shi Ganduje ina wa Murtala ha in ga bakinka ne.
Kamar
ina musu son raƙumin yara. Idan ya zo kusa da shi ice nasa ne, daga nesa kuma ya san maganganun da zai gaya masa na ƙiyayya. Shine magana ta gaskiya ta siyasa. Amma da ina son sa a siyasa, ina son ci gaban sa a siyasa, ai tuntuni ya kamata ya bashi mukami, ba wai sai da aka zo gwamna ba. Kuma magana ta gaskiya, ni ina goyon bayan dukkan wannan Barau yake so ya zama deputy gwamna, ina goyon
Ai na ɗauka yankinka na kudancin jiha za ka yi kishi, tun da gashi an ji ƙungiyoyi daban-daban suna ta godiya akan fitar da sunan ɗaya daga cikin.
Gaskiya ne, ina godewa mai girma Salihu Sagir Takai da inuna kishin ɓangaren mu, ya ɗauko ɗan majalisar tarayya Kabiru Alhassan. Ni ma ina tare da goyon bayan, ni ma ina son Kano ta Kudu a bata deputy gwamna ɗin, domin Kabiru nawa ne, Kabiru ƙanina ne, Kabiru ya yi aikace-aikace a ɓangaren Kano ta Kudu. Shi yasa ina son Kabiru Alhassan idan shi ne Allah ya bashi. Na a cikin waɗannan uku ma na fi son sa Allah ya bashi, domin shi ne ɗan ɓangare na. Tunda yanzu maganar siyasa ta koma
Kudanci dai ya motsa.
Kudanci ya motsa, dole ne kudanci ya motsa,
Alhaji. Kuke da speaker, ga speaker kuma a ce ga deputy gwamna.
A'a, ai speaker daban, deputy gwamna daban, Alhaji. Mu ba mu taɓa yi ba. Ba mu taɓa yin deputy gwamna ba.
Ai gatan wai kai wa 'yan kudu yawa, komanda.
To ai idan gata yi mana 'yan kudu yawa, ai 'yan kudu 'yan siyasa ne. Mu 'yan kudu jarumai ne mu, kuma mu 'yan kudu ba ma zaman banza. Manoma ne mu, kuma abincin da ake noma a Kano a cikin kashi 10, kashi 5 yana fitowa daga kudancin Kano ne. Mu muke da ƙasar noma, duk abin da ka noma zai fito. Jarumai ne mu, ba ma zaman banza. To don haka
Dama ka ce a jaruman siyasa ga su Alasan Ado.
To ga su Alasan Ado, ga su ƙanina Kawu Sumaila. Ko da yake shi ma Kawu Sumaila ya muni laifi. Sai dai da yake ƙanina ne, kuskure ba wanda baya yi.
Laifi kamar ya?
Laifi da zai ce da bai goyi da bayan Kabiru Alhassan ba, da shi da Doguwar duk ba su kyauta mini ba, saboda ba su nuna mana ƙauna ba. In sun nuna mana ƙauna, su 'yan kudu ne, bai kamata a ce sun yi taking side sun ce wai a zaɓi wani ba. Wani da tafashashen ruwa ne da ruwan sanyi tsakaninsu. Duk abin da ya faru ga Murtala da Alasan Ado Doguwa an sani a baya akan maganar rigimarsu. Amma Alasan Ado Doguwa su zo suna wai cewa suna goyon bayan Murtala. Ai Allah wadaran naka ilalace ne, ban ji daɗi ba, domin mu yanzu a ciki mun fi son kishin kuɗin fiye da kowanne kishi. Kaga dai Barau mutumi na ne. Amma da ɗan takararsa in samu nasara, ƙwara ɗan takara ta Kabiru Alhassan ya samu nasara. Amma dan me su kawo tsintsiya maɗaurin mu ɗaya za ku fito ku zo ku ce ga wanda kuke so?
Kai fa kake
Duk abin da kuke so a wajen waɗannan mutanen, wannan tim ɗin na Ganduje, ba ma irin Kawu, ba wahalar da wannan tim ɗin na Ganduje ba su ba shi ba, ba wulaƙancin da ba su yi masa ba, ba cin mutuncin da ba su yi masa ba a siyasa. Amma ka zo, mai dalilin za goyi ba saboda takara? Ta takara ba a hannunsu take ba.
Kai fa kake maganar cancanta, cewar wanda ya cancanta al'umma sun san shi. Wataƙila su sun tsinkayo shi wanda suka goyi bayan shi ya fi cancanta.
Ba gaskiya ba ne, ba wani fin cancanta. Kawai son zuciyarsu ne da buƙata irin ta siyasa wacce suke ganin idan sun taka wannan rawar za ta fi musu zama alheri. Amma Kawu a matsayinsa na mai ilimi, ilimin Arabiya da boko, bai kamata ya san cewa wani ne zai ba da takara ba Allah ba. Ni ba na tsammanin haka.
Amma kwamanda, ka na ganin abin da shi Sanata Barau ya yi ba abu ne da zai haifar da rigima ko kuma tashin tashina a siyasance ba, tunda an ce da aka je zaman an yanke za a fitar da mutum ɗaya a ciki, kuma daga bisani aka ce wai kamar sai ya raɗawa shi Abdullahi Abbas, ya ce a'a, ba su yarda ba, sai an fitar da mutum uku, al'umma a ƙarshe gwamna ya zaɓi ɗaya a ciki.
Wannan shine demokuraɗiyya. Barau ya yi daidai, Abdullahi Abbas ya yi daidai, jarumai biyu kenan, kuma dukkansu mutanen kwamanda ne.
Har Abdullahi Abbas?
Wallahi har Abdullahi Abbas. In ka ga muna magana siyasa, magana ce ta siyasa. Amma Abdullahi Abbas tun mahaifinsa ina da rai ya san ni masoyin ɗansa ne. Ina tabbatar maka, domin na sha ji magana daga gare shi, ice wai ina kwamanda ne? Lokacin da nake gaggaya Abdullahi Abbas magana, sai ya ce kwamandan kuwa? Ya ce kwamandan naka ne kuwa? Ya ce shi ne, ka rabu da shi, ka san abu irin nasa kamar majanuni yake. Wallahi tallahi.
In ji mahaifin Abdullahi Abbas?
Ji mahaifin Abdullahi Abbas.
Da iji na yi wannan magana, ice anya kwamandan nan wannan ike ƙaunar ka shine kuwa. To don haka har gobe ina ƙauna Abdullahi Abbas, kuma ya yi daidai su tafiya tare da mai girma DSP Sanata Barau Jibrin. Su ce sun ƙi, ai demokuraɗiyya haka take.
To ai gashi.
Don haka idan sun kawo sunan wani Rabi'u Suleiman Bichi, ya yi daidai, demokuraɗiyya ce. Ba yanda za a wayi gari a ce su Ganduje su haifar da jihar Kano abu na kirki a siyasa.
Wato dai yanzu tsakanin Barau da Ganduje ba a ga maciji, in yayi gabas wani sai ya yamma kenan.
Bana tunani. Ko da an yi gaba ya yamma, ai Barau wali ne a cikin 'yan siyasa. Ka duba irin wulakancin da aka ringa masa a gwamnatin Ganduje. Ka duba irin kama karya da Murtala Sule Garo irin gawa Barau Jibrin. Zaɓe aka ina matsayin sanata, amma ex officio aka hana shi a Kabo. Barau zai kai aikin alheri na maganin asibiti ko wani abu, ake zargin Murtala, sai ya ce duk ciyaman ɗin da ya karɓa ko yadda aka yi wannan abin a kujerarsa. An sha yin haka. Aka yi zaɓe, Barau ya haƙuri. Barau billahi lazi waliyi ne a siyasa. Ba duk mutum ne zai jure wulaƙanci da tozartarwar da aka wa Barau ba.
Yanzu ramawa yake yi kenan.
A'a, ba magana rama ba, magana ce ta yanzu Allah ya ci da shi gaba da zai samu dama shi kuma yi wa mutanensa aikace-aikacen da aka hana shi a baya, ko kuma alherin da yake kawo musu a ce kar su karɓa. Ai dama yau da gobe sai Allah. Shi yasa ake cewa yau taka gobe tawa, ko today is me, tomorrow you, ko? To kaga za ka ga cewa su Murtala sun dama. Yanzu kuma dama ce ta su Barau tare da su Abdullahi Abbas.
Zamani.
Dan uwana, zamani kowa da nasa.
Amma me yasa?
Haka su Gandujan duk sun tafi, yanzu zamani ne na su Barau. Allah ne ya kawo wannan lokaci. Don haka da mutanen duk mutanen Ganduje cin ɗinsu wallahi sai sun wargaje. Yanzu baka ji ma abin da wai sun tsaye da baban ruwa baba akan sanata ba, sun tsaye da shi sanata. To yanzu ja da mai taima ballantana yanzu Barau bai riƙa ba, ba shi da fiƙoƙi. An yi firamare a Bichi ya ka da kai. Yanzu kuma har da wani cewa shi wannan na municipal, ka san da yake wai yanzu team ɗin su ɗaya, dukansu gaba ɗaya sun haɗa kai tare da su babba su wane ne su Ganduje, team ɗin su ɗaya. Wai har da cewa mun gode Allah tunda yanzu ba delegate ne za su yi zaɓe ba.
Ƙato bayan ƙato ba.
Ƙato bayan ƙato, billahi lazi, ko ƙato bayan ƙato. Yanzu idan mutane isha ya tsaya a municipal, wallahi da mutane sun ga irin wulakancin da aka yi musu a sabuwar kasuwar Ƙofar Bai, billahi lazi buga shi da ƙasa za su yi, ba mai zaɓarsa a ƙato bayan ƙato, ko a yaka sai ba zai ci ƙuri'a ba. Amma gaji ya je can ya tsalla Kano ta Arewa, wai yanzu kaza kaza. Ku fito lallasa ku zami. Barau Jibrin ai tsarin Allah ne.
Ai kafin Kano ta Eh.
Talakan ta Arewa. Yan koransa ne don Allah. Me na sama ya ci ballanta na jefo mu ne. Duk fa kana gani wai a wajen fa duk su Bashir Jantili, wai su ne. Wallahi abin ya bani dariya, yara ya tsinci haƙori.
Ya shi Bashir Jantile yanzu ba shi da muryar da zai iya magana ya nusar da
Zai iya yi, amma ai ba dan siyasa ba ne, ba shi da kowa a bayansa.
Jantilan?
Wallahi tallahi ba shi da kowa a bayansa.
Da irin abubuwan da yake na fashin baki da shauran nusar da al'umma.
Fashin baki, Alhaji, shirme ne wannan do Allah.
Siyasar duniya.
Eh, na siyasar duniya. To mu kuma siyasar Afirka muke yi, dan haka zai je fashin baki a siyasar ta duniya. Ka san ya dan samu wani bajo da ya liƙa shi zai ce wai masanin siyasar duniya. Ko yanzu irin su Bashir da Turace za su zama masanin siyasar duniya? Mutumin da baya iya faɗan magana, wa inda nake magana da kai sai in maka awa 4 ba tare da na yi jotin ko na ga wani abu a rubuce ba. Bashir Jantile haka zai tara takardu a gabansa, eh kaza, eh kaza, eh kaza. To wannan dan siyasa da bai da tarihi a cikin kwalwarsa ai ba dan siyasa ba.
Kwas fa ya je yayi fa a ƙasashen duniya fa ya samu wannan bajan da kake magana.
To ai kwas akwai na wofi, akwai kuma na banza. Haka akwai mai arha, haka kuma akwai wanda za ka yi muni muni ka same shi. To don haka menene kuma ina tabbatar maka Barau Jibrin ba wannan isa ika da shi banda Allah. Waye ruwa baba a wani wai Kano ta Arewa? Ana magana da Allah ma bai sa fiƙoƙinsa sun zuba ba, ya je ya kada shi, kuma da goyon bayan Kwankwasa. A lokacin ina goyon bayan ruwa baba, amma haka Barau ya je ika da shi. Barau ai ginin Allah ne, Barau tsarin Allah ne, Barau Ubangiji ne yake tafi da al'amuransa, ba kowa ba.
Da a ce mutum ne yake tafi da al'amuran Barau, da tuni muna zargin su Ganduje sun shafe shi akan siyasa, sun yi ƙoƙarin su binne shi a siyasa, amma ina, inna rabbaka rabbul mursadi.
Kafin aje takaitaccen hutun lokaci, me yasa akuyar Barau take kuka ne a batun hanawa ko kuma in an dasa a cire?
Saboda ɗaukaka da Allah ya masa, lokacinsa ne. Don haka kuma idan lokacin ka yayi, babu wannan ya isa ya gaya maka cewa lokacin ka bai ba. To ni kwamanda da Allah ya ɗaukaka ni, ba lokaci na ba ne yanzu? Akwai wannan ya isa ya zo ya ce da kwamanda kai? Yanzu duk Najeriya da wajen Najeriya aman kwamanda ake so a ji. Tsarin Allah ne, Allah ne ya ɗaukaka ni, kuma baka isa ka ture ni daga kan wannan ɗaukakar ba sai lokacin da Allah da ya ɗora ni, sannan sai lokacin da ya ga dama ya sauke ni. To haka Barau yake, lokaci ne kuma haƙuri. Yanzu da idan ne magana, in ka ji zagi zagi ta uwa ta uba da sauransu, amma saboda ni na san maye dalilin da nake wannan program, na san saboda talakawa nake so, na san saboda kishin ƙasa nake yi, saboda kishin talakawa na arewacin Najeriya. Yau gashi alhamdulillah, aƙalla idan na yi program sama da mutane miliyan 1 suna sauraro, kuma sun yarda cewa eh, lalle ina faɗar gaskiya ko da a jama'iyyata ne, kuma ina jin tausayin talakawa domin ni na taso a cikinsu.
Kuma kana duba abin da suke faɗa in sun saurara?
Wallahi ina dubawa, kuma ka san wani abu, wallahi da talakawa ba sa amfani da wannan program ɗin, wallahi sai na daina.